Insha Allah ta'ala. To mune wa Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan wata, wata mai girma, wata mai alfarma, wata mai albarka. Lalle mu sani wannan watan wata ne mai cike da sirri, kuma wata ne na masoya. Ba wanda yake sanin alfarmar watan sai wanda ya san alfarmar wanda ya zo a watan.
Lallai.
Domin baka san alfarmar wanda aka samar a watan ba, ba za ka san alfarmarsa ba. Wannan wata, watan Rabiul Awwal, wata ne mai cike da sirri, wata ne da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar wa wannan halitta ta mu Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Amma kafin wannan lokaci, kafin a bayyana a wannan alam ɗin, to tun a alamin zar babu wanda bai san Annabi Muhammad ba. Domin annabawan Allah dukkaninsu ba su zama annabawan ba ma sai da aka nuna musu manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa
Yana daga sharaɗin farko ma da Allah ya yi musu kafin ya karɓe su a matsayin annabawa, shine ya yi musu sharaɗin cewar kuma yadda in na turo Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
duk girman rawaninka na nubuwa da duk ƙasaitar da mutanenka suke kallon ka da ita, to za ka sauke hularka ta annabta ka zama sahabin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma Allah ya ce ba wai so nake ka zama sahabi kai kurum ba, a'a, bayan ka zama sahabi in ya fito zai tafi yaƙi kuma sai an ganka a cikin rundunarsa. Sai an ganka a cikin rundunarsa. Shi yasa Imamul Karkushi yake cewa wallahi da Allah ya turo annabi a zamanin Annabi Muhammad, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan wani annabi ya zo, ko kuma a'a manzo Allah ya riski wani annabi yana annabi ya riske shi, ya ce wallahi da zai ce yayi imani da manzo Allah ya ɗauki kayansa ya koma gun mutanensa, Annabi Muhammad ya fito zai tafi yaƙi ya ƙi zara takobi ya biyo bayan manzo Allah, ice duk ƙasaitar wannan annabi Allah sai ya cire ma annabtarsa. Ka san dai yadda ake cire gashi daga cikin gari, wallahi haka Allah zai wa annabin nan, sai ya cire shi. Saboda haka sharadi ba wai kar imani ba, a'a, bayan imani kuma da me? Da raka shi da taimakonsa. Shine abin da Allah madaukakin sarki ya gaya mana da Qur'ani, ya ce wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa la tansurannahu qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ya ce ya Rasulallahi ka tuna. Nakan yawan faɗi duk sanda ka ji wa'iz, to mafi yawanci Allah yana ba manzo Allah labari ne na katina. Ka san ba zan zo ina baka labari ina katina ko ba a gaban ka akai ba. Ai kamar yadda Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil malaikati. Kaga kenan Annabi Muhammad yana gefen Rabbul Izzati ne.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Shugaba na gefe, Allah yana magana da mala'iku, Annabi Adamu na tsaye. Aka yi zancen. Shi yasa sai ce ma iz qala rabbuka ya Rasulullahi ka tuna mana lokacin da na cewa Annabi Adamu, kuma Allah fa ba ma ubangijin Annabi Adamu ya ce ba, rabbuka, Ubangijinka ya Rasulullahi.
La ilaha illallah.
Labarin Adamu za a bashi wanda aka yi a gabansa, amma Ubangiji cewa yake ni ne Ubangijinka. Shine Jarullahi Zamakhshari yake cewa yana daga abu mafi girma da shugaba yake jin daɗi Ubangiji ya ce ni ne Ubangijinka. Ai yau ko kai ne sarkin Kano ya ce wannan bawa na ne misali, in dai ba irin bayi ne yanzu da wasu fuffitsare kafafunsu ba ko, amma dai in dai irin bayi ne na da ko asabe ne, in dai irin bayi na da ne, sarki cikin jama'a ya kalla ya ce wannan bawa na ne, to a cikin bayi sai ya isa ya nuna kasaita da tumbatsa. To ina kuma ga Allah ya ce wa iza qala rabbuka.
La ilaha.
Allah ne da kansa yake cewa ka tuna Lokacin da Ubangijinka ya ce, ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi sa wannan yana nuna ma mafi yawancin abubuwan da Allah yake ba da labarinsu, tuna manzo Allah yake, ka tuna ya Rasulullahi, kafin a zo duniya ai a gaban ka aka wannan abu. Sai Allah ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqan nabina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu qala aqarartum wa akhadhtum ala zalikum isri. Sai malaman tafsiri suka ce da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabawa, zan turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma in na turo shi zai zo ya same ku, kuma zai yi imani ko yana gasgata da abubuwan da duk littattafan baya suka zo da shi, duk littattafan da suke tare da ku, irin littattafan ya aminta ya gasgata su.
Na.
Sharaɗi shine ku yi imani da shi, ku taimaka masa. Me yasa Allah ya ambaci zancen da isiri, bai ce misak, bai ce ahad ba? Me yasa bai ce misak, bai ce ahad ba? Domin da misaku da ahad duk ɗaya ne, amma Allah ya ce isiri. Qala aqarartum wa akhastum ala zalikum isiri. Sai malamai suka ce dan ahadu da misaku dukkaninsu suna cikin alƙawuran da uzuri da larura ta ɗan adantaka tana iya sa in ka karya shi ko baka yi ba Allah ya iya ma afuwa.
Na.
Amma isru misaqul galizun ne, alƙawari ne mai ƙarfi irin wanda Allah baya yafewa a kansa. Shi yasa Allah ya amfani da isr cewar ku gane ni da ku a cikin wannan alƙawarin da ne, in ba ku ba annabi Muhammadu ba, to sai na ajiye ku dukan kawo sababbin da su a matsayin annabawa.
Sallallahu alaihi.
Wannan fa shine annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan fa shine annabin da Allah yake magana da shi tsakanin annabawa. Sai ka ce ina kai kuma da ka biyo a baya, ina sunanka mabi? Shi yasa kawai babban buri ga mabi na manzo Allah, kawai ka ji a ranka Allah bai maka kamar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wata rana a sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Huzaifa ibn Liman ya ji tafiya, ya je wani gari, sai wani daga cikin tabi'ai suka gan shi. Sai ya ce masa, ya kalli wato wannan sahabi Huzaifa ibn Liman, sai ya ce masa, Huzaifa, yanzu fa kai sahabin annabi ne ko? Ya ce masa eh. Ice kuma kaga annabi? Ice na gan shi. Ice kai zamani da annabi? Ice eh. Ice ka ci abinci kila ma tare da shi? Ya ce kai ni abokin sirrinsa ne ma. Kana ma neman wai kaza. To ni abokin sirrinsa ne.
La ilaha.
Yana ga zancen da ba wanda yake gashi a Madina. Sai ya ce amma wallahi kaga da ni a zamanin annabi nake. Ice to na rantse da ubangijin da ya aiko shi da gaskiya, wallahi ba zan bar shi ya tafiya da kafarsa ba. Duk inda annabi za shi, wallahi sai na sa abin ɗauka na ɗauke shi ina yawo da shi. Sai dai in an zo guri in sauke shi, in an gama in sake ɗaukar zan tafi da shi. Dan ka gane kowa da yadda yake jin shugaba a ransa. Kuma fa iya wannan abin da ina cewar da yana nan, wato karaga zai wa manzon Allah ya dinga ɗaukansa, wallahi sai Allah ya bashi ladan mai yin karaga yana ɗaukar annabi Muhammad.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka shaida mu ma da annabi yana nan, wallahi da karaga za yi muna ɗaukar shugaba.
Amin. La ilaha illallah. Wai.
Ba za mu bar manzon Allah ya taka da kafarsa ba, domin girmansa a gurinmu ya huce ya taka, wallahi sai mun ɗauke shi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma wallahi da sai Allah ya ba mu ladan, Allah sai ya ba mu ladan duk da zai ba wanda ya wannan. Sarki fa aka yi daga sarakunan Hurasana.
Na'am.
Sarkin Hurasana kawai wata rana ya tara zuga da rundunarsa, kawai ya hau kan dutse. Ya hau kan dutse ya kallo zugar jama'arsa. Yana kallowa kawai sai ya ji a ransa ina ma dai zamanin manzo Allah nake. Yace na rantse da Allah manzo Allah zan ɗauka da ni ina gaba su biyo bayana, ice mu je mu faɗi gaban shugaba.
In ce ya Rasulullahi, ga na ga runduna ta sama da mutum 500,000. Na zo gaban ka, faɗi me kake so a yi maka.
Wai.
Wannan abin ya faɗa a ransa. Kawai aka yi mafarki da shi, aka ce ya lahira ka? Ce wallahi na samu kyakkyawan tabra gurin Allah. Aka ce da me? Ce da wancan burin da ne.
La ilaha illallah.
Allah ka shaida. Kuma da muna nan.
Wai.
Ya Rasulullahi, wallahi da mun maka hidimar da zuciya da hankali ba zai ɗauke ta ba. Allah bai wanda muke ƙauna irin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu.
Wannan annabi girmansa a gurin Allah ya huce duk yadda halitta take tunani. Wannan annabi alfarmarsa a gun Allah ta wuce yadda ake tunani. Shi isa idan kana so Allah idariya, ma'ana ka faranta wa Allah, to sai ka faranta annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa
Duk inda ka kai da ibada baka burge manzon Allah ba, to ba ruwan Allah da ibada.
Ya salam.
Domin mahangar Allah manzon Allah. An ce wata rana wani mutumi baƙo ya zo gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Ya ce ya Rasulallahi, ya zo gurinsa da aka gama manzon Allah ya ce waye zai kulan min da wannan baƙon nawa? Sai wani sahabi ya ce ni ne ya Rasulallahi. Sai ya ɗauki wannan sahabi suka tafi, ya kai shi gida ya ajiye, sai ya gaya matarsa. Sai ya ce mata, na zo da baƙon manzon Allah, kuma wannan baƙo manzon Allah ne ya ce mu kulan mar da shi, da asuba mu dawo masa da kayansa. To kai ka san ko aka ce baƙon annabi ne, ai ka san girman sa ya isa.
Lallai.
A ce yau kai baƙon manzon Allah ne,
Sallallahu alaihi wa sallam.
ai alfarmar ta isa. Saboda haka sai ya ce kina da abin da za mu bashi? Sai ta ce babu. Iya abin da muke da shi na bayarwar, to wanda ni da kai za mu ci ne abinci, ni da kai ma ba zai ishe mu ba.
Allah.
To da ko abincin ki kawo, idan kin kawo fitilar da take ɗakin ki kashe ta, in kin kawo mana ruwa za ki tafi ki zungure fitilar ta faɗi.
Allah.
Idan ta faɗi za mu ci abincin tare, ni zan dinga kai hannuna zuwa baka.
Allah.
Shi kuma yana ɗaukan abinci yana kaiwa baka, ni kuma ina kai hannuna ina baka. Kaga shi ba abinci yake ci ba kenan.
Na'am.
Sai da aka gama aka ajiye ya ci ya ƙoshi, gari na wayewa sai ya ɗauko wannan baƙon sai ya dawo da manzo Allah shi. Da ya dawo sai Allah ya ce a gaya wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa
Allah ya ji daɗi kai an burge Allah.
La ilaha illallah.
An faranta wa Allah da dabarar da aka yi akan kula da baƙon Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To wallahi duk wanda ya zauna da manzo Allah ko iji zancen manzo Allah, to wallahi sai ya gamsu Allah bai wanda yake so irin Annabi ba. Kuma kai ma sharadi ne akan ka sai ka ja ka.
Lallai.
Akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Salmanul Farisi. Allah ya ƙara yadda gare shi. Salmanul Farisi ya ce, na daɗe ina burin in samu addini na gaskiya. To, tarihin musuluncinsa yana da tsawo, amma daga ƙarshe ice an gaya min ana gane, zan gane annabi na gaskiya da abu guda uku.
Na'am.
Ni wai karatu nake ji ko lazimi? Saboda haka Salmanul Farisi ya ce, zan gane, an ce zan gane annabi Muhammadu da abu guda biyar.
Sallallahu
Ya ce na farko an ce zai hijira daga garinsu. Na biyu zai je wani gari mai dabinai. Na uku baya cin sadaka. Na huɗu yana cin zakka. Na biyar yana da alama annabta a tare da shi. To bayan doguwar tafiyar da ya yi har ya ji labarin bayyanan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Yace to abu biyu ban tambaya ba na gansu. An ce min garin da zai je mai dabinai ne, da na ji labarin zuwan manzon Allah, da na je garin sai na ga mai dabinai ne. Sai na ji cewa hijira yayi, kaga biyu ta tabbata kenan.
Na'am.
Ga hijira ga gari mai dabinai. Yace saura uku.
Ice da na je mar sai na ce na gaishe, sai na ce to ga sadaka na kawo maka. Ice sai na ga a gabana manzo Allah ya ba mutane ita, bai ci ba. Ice da na tafi washe gari na dawo, sai na zo da wato kyauta. Da na zo na gaida manzo Allah na ce to ga kyauta na kawo Rasulullahi. Ice sai na ga manzo Allah ya ɗauki abin ya ci.
Mm.
Kaga huɗu ta tabbata.
Na'am.
Ice kawai ran nan manzo Allah zai tafi na dinga bin sa a baya. Ina ta so in ga na biyar alama annabta.
Allah.
Ice kawai shugaba yana juya ya kalle ni sai ya sauke mai abin sai ce ga na biyar ɗin nan gurin.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Salmanu ga ta biyar din.
Mhm.
An gane zancen ko?
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Eh, Salmanu ga na biyar din.
Na'am.
Saboda to ai ta biyar din bai sanya zai ganta ba.
Mm.
Tunda ba manzo Allah zai cire riga ba ko? Ba ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce wato buɗe min na gani ba. A'a, kawai abin da yake so shine ya ga ta biyar din. Yace kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Salmanu ga na biyar din.
Allahu akbar.
Kaga an me an rufe masa zance. Yace wallahi daga wannan lokaci, rijistara bismillah. Yace wallahi daga wannan lokaci, ya ce sai na ji Allah bai yi wanda nake ƙauna kamar Annabi Muhammad.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Shi kuma wannan abin da yayi, ice tafiya ta motsa ta motsa, ice yau sai da Annabi Muhammad ya yi min abin da bai wani halitta ba. Dan manzon Allah ya kalle ni a ran da aka zo za a haƙa wato ramin gwalalo, lokacin da aka zo za a yi gazwatul Ahzab, an rasa yadda za a yi, ya ce ni ina da shawara.
Mhm.
Mu a garinmu in yaƙi ya zo ba ma so mu yi. To ya Rasulallahi, muna yin rami ƙato irin wanda doki ba zai iya tsallakewa ba.
Na'am.
Mu fahimci zancen.
Mm.
Ba fa wata ‘ya da wata mace ta haife shi annabi zai ji tsoronsa. Dan kar a gane cewa yin ramin tsoro ne, babu wannan.
Ƙwarai da gaske.
Babu. Domin in dan zancen kai magana mai ƙarfi ne, to ba mai ƙarfin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa Lallai kam.
Ina faɗe, ba shugaba ba, imami ma in an gan shi kau da hanya ake wallahi.
La ilaha illallah.
Haɗuwa yayi da Ibn Abdu Wuddin, wani kafiri da in yana yaƙi su ma kafiran kauce masa suke.
Mhm.
Saboda duk hanyar da ya taho da nasa da ba nasa ba kowa sai ya kashe yake zuwa ƙarshe sai ya ji.
La ilaha illallah.
Saboda ƙarfin kafirin. Ma'ana idansa baya bambance nasa da ba nasa ba. Ran da ya firgice ya fito yaƙi cewa yau so nake yi in yi gaba da gaba da manzan Allah.
Wane mutum? La ilaha.
Da ya yi shiru ya sauka ya yi ƙaraji, ya ce ina mutanen da suke cewa aljanna suke nema, yau gani ɗan Abduwuddin na fito, ku fito mi gaba da gaba da ku. Ba ku kuke cewa kan gaskiya kuke ba. Da ya zara takobi wanda suke gurin ma sha aka yi bayan annabi Muhammadu. Aka rasa mai motsi sai Sayyidina Ali.
Mm. Karamallahu wajahu.
Sayyidina Ali karramallahu wajahu ya keto tsakiyar fili.
La ilaha illallah.
Manzo Allah sai da ya riko hannunsa ya da shi. Yace Ali da in maka addu'a mana. Ka tafi kai tsaye babu addu'a ta. Kai ka san in aka hada wato ba addu'an ma nasara ce, to ina kuma ga addu'ar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Yace Ali dawo in ma addu'a.
La ilaha.
Manzo Allah ya dawo Sayyidina Ali ya dawo da shi baya. Da ya dawo da imami baya, yana dawo da shi sai manzo Allah ya dora hannunsa akan kafadarsa.
Mhm.
Yace to yau Allah ga musuluncin nan gaba ɗaya.
La ilaha illallah. Wai.
Wannan ranar musuluncin duniya kaf na kauni gaba ɗaya tana gurinsa. Yace Allah yau ga musuluncin nan ga kuma kafircin can.
Ya Imam.
Allah in ka bari aka yi nasara akan Ali, to Allah an yi nasara akan musulunci. Allah ka karfafe shi da mala'ika Ruhul Qudus.
La ilaha illallah.
Yana fita kawai sai ya ji wai kamar Ali irin yayi makankanta. Bai san zancen ba daga nan yake ba.
Ƙwarai da gaske.
Kawai ya zare takobi ice ba a doki zan da kai ba, a ƙasa zan yi da kai. Ya sare kafafun dokin. Da ya sare kafafun dokin sai iyo kansa ya na Ali yana zuwa shi ma kansa sai sare masa kafafun.
La ilaha. Mhm.
Ya yi masa irin abin da yau dokinsa. Sai na Ali kawai ya hau kansa zai mara aiki. Kawai sai ya tofa a imami yawo.
Aliya.
Sai na Ali ya ɗaga shi ya tafiyarsa.
Mhm.
Sai bayan wani lokaci yana ƙarajin kafa tana ciwo. Sai ya dawo sai na Ali kansa.
Mhm.
Sai ya ce ne mamaki, ai da kasaran kafa nema wannan abin nema dan na daɗa bakanta ma rai, kai maza maza ka kashe ni. Sai ya kalle shi ice da ka tofa min sai na ji raina ya ɓaci, sai na ji in na kashe ka ba dan Allah ne ba, yanzu hucewa ne zan yi aikin Allah a kanka.
La ilaha illallah. Babu.
Dan ɗazu in ne maka dan yawu ne maka, to yanzu bari in maka ba dan me ba, ba dan Allah.
Ba dan yawo ba. La ilaha illallah.
Yayi haka kawai ya zara ya mar aiki a kansa. To wannan fa shine imani. To da ƙarfinsa manzon Allah ya ce masa hau kan Ka'aba ka ciro wani gunki da aka ɗaure shi da ƙarafuna a yaƙin da aka yi Fathu Makka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Sayyidina Ali sai bai iya riskan gurin ba, sai manzon Allah ya ce Ali taka ka faɗa ta ka ho ka ciro. Shine manzon Allah da ya faɗa Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya dursko yadda kansa sai hasha wa kalla ya Rasulullahi. Ali ya taka kafaɗar manzon Allah, wannan kafa ba za ta iya ba ya Rasulullahi. Sai Sayyidina Ali ya buɗe jiki haka yayi shiri ice ya Rasulullahi takatawan ta miƙe da kai. Manzon Allah ya kalle shi ya rushe shi, Ali na taka ka ba haka zaka tashi ba wallahi.
La ilaha illallah.
Ai ina taka ka ƙasa za kai da miƙewa har abada sai dai kaga ana tashi ai. To yanzu me wannan ƙarfin akwai wata ƴa da ta haifi ɗan da Annabi Muhammadu zai zo gaban sa ya ji tsoron sa?
Babu. Ah, ne mutum.
Dan a gane abin da yasa na kawo wannan, dan waccan shawarar da Salmanul Farisi ya kawo na yin na yin haƙan gwalolo, a gane kawai wato tsari ne na yaƙi.
Gwalolo. Na'am.
Da kuma aka yi, manzo Allah ya kalli Salman ya ce Salmanu minna ahli baiti.
Allahu akbar.
Maulan Mushe Ibrahim yana cewa, yana ce masa Salmanu ɗan gidana ne, yana faɗe ya ce sai jininsa ya koma jinin gidan Annabi Muhammad.
Radiyallahu Sallallahu alaihi wa alihi
Dan ka gane in annabi ya kyauta to canza ka ake gaba ɗayan ka da kai sabo.
La ilaha illallah.
Cire ka za a yi daga yadda kaken ka. Ya tashi daga Salmanu ɗan Farisi ya koma Salmanu ɗan gidansu manzon Allah.
La ilaha illallah.
Yace ba wanda annabi wannan kyautar banda ni. Yace ni ɗan gidansa ne.
La ilaha illallah.
To akwai wata kyauta da ta wuce wannan? To Allah bai kaman manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duniya ta samu albarka a cikin wannan watan, watan Rabiul Awwal, watan da ya zo da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi Na'am.
Watan ne ya girmama. Ba wani abu da manzon, ba wani abu da zai ɗamfara da annabi a ce annabi ne ya girma da shi, babu shi. Komai da annabi yake ɗamfara ya yi girma. Duk wani abu da zai girma ya matsayi ya daraja da manzon Allah ne. Domin Rabiul Awwal ba dan annabi ya zo a cikinsa ba, to zai zama daidai da Rabi'u Sani ne kawai.
Lallai kam.
Ba wanda zai damu da shi. Amma zuwan manzon Allah sai ba shi daraja. To Allah ya kaddara bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan wata da sanya shi mafi tsarki na dukkanin wasu abin halitta. Allah bai yi mai tsarkin nasabar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tsarkin nasaba duniya bata ga mai tsarkin nasabar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maganganu da yawa.
Na'am.
Amma daga kan manzon Allah zuwa kan Annabi Adamu ana samun kaka 49.
Na'am.
Wannan shine mai Sharaful Mustafa ya ka Imamul Karkushi. Yace idan ka ce Muhammadu sai ka ce dan Abdullahi, dan Abdul Muttalibi, sai wa dan Hashim, dan Abdul Munafi, dan Qusayyu, dan Kilab, dan Murrata, dan Ka'abu, dan Lu'ayyu, dan Galib, dan Maliku, dan Nadarin, dan Kinana, dan Huzaimata, dan Mudirikata, dan Iliyasu, dan Mudarrib, dan Nuzari, dan Ma'addu, dan Adnanu, sallallahu alaihi wasallama, Dan Udadu, dan Muqawwimu, dan Nahuru, dan Tayraha, dan Ya'arubu, dan Yashjabu, dan Nabitu, dan Nabitu, dan Isma'ilu, dan Annabi Ibrahim.
Sallallahu alaihi Na'am. Wasallam. Alaihi salatu wassalam.
Shi kuma Annabi Ibrahim dan Taraha ne.
Na'am.
Shi kuma Taraha dan Nahuru ne. Shi kuma wato Nahuru dan Sarugu ne. Sarugu dan Ra'u, dan Falihu, dan Abiru, dan Shalihu, dan Arfakashazu, dan Sama, dan Nuhu, dan Lamaku, dan Akhanunu Annabi Idrisu. Shi kuma dan Yuradu, dan Mahala'ilu, dan Kainanu, dan Anushi, dan Shisu, dan Annabi Adamu.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Annabi Adamu ‘ya'ya 40 ya haifa.
Na'am.
Kuma kowanne mace da namiji yake haifa su. Amma shi su shi kaɗai ya zo. So da shi ne mai ɗauke da sirrin Annabi Muhammad a jikinsa.
Ma'ana bai da kini. Eh, daga Allah sai annabi kawai.
Wai.
Shi kenan, shi kadai aka haife shi.
La ilaha illallah.
Shi wa? Shi su. Shi sa Annabi Adamu da kansa sai da ya bayar, sai da ya kira shi su ya yi masa wasiya cewar na taho da wani haske daga aljanna.
Na'am.
Ice masa shi su kasan hasken waye? Ice a ice shi ne hasken Habibu Rahamani. Wannan hasken a lahira da na ci itaciyar da Allah ya ce wala ta ƙaraba hazihi shajarati fatakuna min zalimina. Ice da wannan mai hasken Allah ya yafe min. Ice da bai yafe min ba da shafe da bai yafe min ne yasa ya dawo da ni duniya. Ice wannan hasken shine in zan shiga aljanna nake faɗan sunansa in ga an buɗe in shiga aljanna, dan a jikin ƙofa aljanna Muhammadu Rasulullahi ne a jiki.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ice masa wannan hasken shine yake riƙe da muƙamuƙan al'arshi, a jikin muƙamuƙan al'arshi da suka motsa suka girgiza, kamar yadda Imamu Turmuzi yake faɗe a cikin littafinsa Dalailin Nubuwa. Ice da ya girgiza ya girgiza sai da aka rubuta Muhammadun Rasulullahi ko kuma la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Ice sai da aka yi wannan rubutu a jiki. Ice to wannan hasken ya baro jikina ya taho jikin Hauwa.
Na'am.
Domin yana jikina mala'iku ni suke kallo kullum.
Allahu akbar.
Mala'iku kullum ni suke sa ido su yi ta kallo. Yana barin jikina na ciya Ubangiji, mala'iku yanzu fa sai na ga sun daina bina. Yace Adamu, Adam ba kai suke bi ba.
Allah.
Ai hasken Muhammadu suke bi.
La ilaha illallah.
Dan ka ɗauka kai suke bi, Muhammadu suke kallo. Suka da jikin Hauwa, a jikin Hauwa.
Sallallahu alaihi
Ita kuma daman ita ce dilotal. Daga Hawwa'u sai hasken bai zame ko ina ba sai jikin shi. To wannan nasihar da ya dinga yi masa kenan Annabi Adamu, ka kula akwai haske. Shi isa duk wanda hasken manzon Allah ya biyo jikinsa, to a wannan zamani zaka tar shi ne waliyin zamanin. Ko kuɗibi ko wali, shi ake kallo a roki Allah, Allah ya biya bukatu.
La ilaha illallah.
Abdulsalamu Sabur yana cewa a cikin Nuzhatul Majalis, ya ce akwai wani mutumi da ya samu sifa na sunan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya rubuta a jikin takarda, sai ya naɗe shi, sai ya sami wani sanda da yake ajiye a ɗakin sai ya ɗo ya zura a ciki. Mutanensa suka dinga ta'ajibi da mamakin irin ajaibin da yake zuwa da shi. Kawai in buƙata ta dame shi ko ta mutane, kawai sai ya ɗaga ce Allah ga sandan nan, dan abin da yake cikin sandan nan ka biya buƙata. Kawai sai Allah ya biya. Sai mutane suka dinga mamaki, to wai me ya faru? Yanzu a dinga ɗaga hannu ana Allah ga sanda ga sanda. Wannan abin yana yin wafati suka buɗe kawai sai suka ga ashe sifar Annabi Muhammadu ne a jiki.
La ilaha illallah. Sallallahu
Sifar Annabi ake ɗaga a ce Allah dan sifar Annabi kai Allah yi. To wannan fa ba har wannan zamanin akwai shi.
Ƙwarai da gaske.
Ce wata rana ɗaya daga cikin bayan Allah, an ce Malik buni dinarin ne, mutanen lokacinsa aka yi fari, aka dinga roƙon ruwa, Allah bai ba da ruwa ba.
Allah.
Kwatsam sai mutane sai da daddare yana masallaci a zaune, kawai sai wani mutumi, Malik bin Dinarin yana zaune cikin dare, kawai ga wani mutumi ya shigo. Ina fila raka'a biyu idare ya daga hannu ce Allah ga mutane nan suna ta roƙon ka ruwa, ba a samu ruwa ba, Allah kai musu ruwan da za su rayu mana da shi. Kawai ya shafa ya juya, yana fita kawai sai aka tsuge da ruwa.
Allahu akbar.
Malik bin Dinarin ya cika da mamaki. Ga can zuga an tara ana addu'a ba a yi ruwa ba, ga wani ya ce Allah kai musu mana, kuma Allah ya yi. Wannan abin ya bashi mamaki, kawai sai ya fito ya dinga bin sa a baya a hankula a hankula har sai da ya ga gidan da ya shiga. Yana ganin gidan da ya shiga, to a nan gurin sai da gari ya waye sai ya zo, sai ya nemo, ya ce ya zo yana neman mai gidan. Yana fitowa sai ga ashe mai gidan mai sai da bayi ne. Bayi yake siyarwa. Sai ce to Allah yana zo, ya zo ya sai bawa ne, yana so a fito mar da su. To shine aka dinga fito da su, yana ta kallo iga wancan mutumin. Sai da ya ga mutumin sai ga dattijo ne ba. Sai ya ce wannan nake so in siya. Yace ah to ga masu ƙarfi ga masu lafiya ka rasa wanda zaka nema sai wannan dattijan. Yace shi dai shi yake so a bashi. Da ya siya suka taho gida, Shi da kansa ya ce masa, malam ne mamaki, ni ba wani aiki zan iya na kirki ba, ga masu ƙarfi ka ɗauko da dattijo. Sai ya ce, ka san me yasa na siyo ka? Ya ce a'a. To jiya a masallaci na ji ka ce Allah ya ruwa Allah ya yi, so nake ka ga me yasa, me alaƙar ka da Allah da har za ka ce Allah ya ruwa Allah ya yi. Yana jiya ya ce masa, yanzu ka ji ni? Ice eh. Ice to ban zaci da wani mutum a masallaci ba. Ice to ni ina masallacin a gefe ina jinka. Yana gama faɗi sai ce alaika bis salati ala nabiyil muhtari.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Kawai da me ka samu kawai kai ta salati, shikenan an gama maganar.
Allahu
Kaga amsar abin da ya samu wancan da shi ya fito.
Ƙwarai.
Amsar abin da ya samu da shi ya fito. To ina ga salati ga sifar annabi, kowanne ka ɗauka mai biyan buƙata ne. Sai da Amina Allah ya kare ta gare ta, mahaifiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama da Sayyidi Abdullahi.
Sallallahu anha.
Waɗannan bayan Allah aiki ɗaya Allah ya turo su a duniya.
Allahu akbar.
Kawai su kawo manzon Allah su koma.
Allahu
Banda shi ba wani abu. Manzon Allah bai da wa bai da kani.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ba wanda zaka ɗaga ka ce yau gashi shaƙiƙin manzon Allah ne, ko li abbin manzon Allah, ko li ummin manzon Allah, babu.
Sallallahu
Ma'ana ba shi da wanda suke mahaifi ɗaya da mahaifiya, ba su da wanda suke mahaifi ɗaya, ba su da wanda suke mahaifiya. Kawai an turo su ku kawo shugaba, ku kawo shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi isa malamai suke cewa wallahi Allah bai yi wasu mutane masu daraja da alfarmar Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina a matsayin mahaifa ba.
Allahu akbar. Lallai.
Ba wanda ya kai su daraja. Domin wato maƙurar ƙurewar akwatin Allah, maƙurar ado da kwalliyar Allah, maƙurar ƙarewar zancen Allah shine wa manzo Allah ne. To kai ka san inda zai fito da shi, wallahi sai ya ƙura lissafinsa.
Ƙwarai da gaske.
An gane da ke nufi? Ma'ana sai Allah ya ƙara komai, sai ya tattare duk abin da zai tattare.
Allahu
Ma'ana na cika da tumbatsa da alheri. Sannan Allah ya ce to ku na zaɓa ku fito da shi. Shi yasa kawai daman aikin su fito, domin da sun ƙara sai ka ce an turo su su yi aikin da yawa ne, amma babu ƙari.
Allahu akbar.
Kawai Abdullahi ne da sai da Amina, Allah ya ƙare yadda gare su.
Amin.
Shine Nasiruddin Damashi yake cewa tunqalu nuru Muhammadin mubayyana tala ala fi wujuhi sajidina fatunqalu qarnan fa qarnan ila an ja khairul mursalina. Yace daga tsatsan sujjada zuwa tsatsan sujjada, ya biyo ya biyo ya biyo har ya zo zuwa inda ya bayyana. Shehu Busiri yake cewa lam tazal fi dama'iril kauni, lam tazal fi dama'iril kauni tuqta rulakal ummahat wal aba.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Lam tazal fi dama'iril kauni tuqta rulakal ummahat wal aba.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Allah ya ce lam do Shehu Busiri ya fara.
La ilaha.
Shehu Busiri ya ce lam tazal fi dama'iril kauni tuqta lakal ummahat wal aba. Ma madat fatratun min ar-rusuli illa bashara qaumuha bikal anbiya'u. Ita Rasulullahi baka kushe ba fa. Allah yana zaɓarka daga tsatso mai tsarki zuwa mahaifa tsarkakakkiya.
Sallallahu alaihi
Har Allah ya bayyana ma da duniyan nan kai. Ran da ka bayyana ku ya Rasulullahi, duniya ta cika da alheri.
Allahu akbar.
Lailatul maulid alladhi kana liddi
سرور بيومه وازدهاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Tawalad bushra al hawatib an qad wulida al
المصطفى وحق الهناء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Ran da ku shugaba ya bayyana, to wannan ranar Allah bai rana mai farin ciki da daɗi irin wannan ranar ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba wata rana da ta kai wannan ranar jin daɗi, domin wato ta tawalal busharal hawatifu an qad wulidal Mustafa wa haqqal anau. Dabbobin gabas suna gudu suna arewa suna sanar da su, na arewa na yin gabas na sanarwa, na kudu na yin yamma na yamma, haka suna ta zagaye suna tsalle suna dara, yau shugaban ya sauka, yau mai duniya da lahira ya bayyana.
Dabbobi da mutane da halitta kowa an cika da murna cewar fa yau Amina ta zo da sirrin duniya da lahira. Wa atar qawmaha
bi afdal mimma qabl Maryam al-Azra.
hamalat
Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa.
Malli hawa
annaha hamalat Ahmad aw annaha nufasa. Ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa.
Shehu Busiri. Shehu Busiri ya ce wa atar qawmaha bi afdal mimma Amina, Allah ya kare da gare ta.
La ilaha illallah.
Ta zo wa da halitta sama da abin da a tarqaumuha bi afdal mimma hamalat qablu Maryamu al-azra'u. Wato ta zo wa da abin da Maryamu ma bata zo da irinsa ba. To ana zancen Annabi Muhammadu, ba ke zancen Annabi Isa. Ana zancen sai da Amina, ana zancen Maryamu ne? Na, ai su waɗannan ƴan a zo ai sanda zuwa sanda zuwa ne. Ba su wuce gaban Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne Shehu Busiri ya ce malli Hawwa'u. Ice wa yake ma zancen Hawwa'u? Dan ta zo da halitta. Ai wacce take abin a jinjina ita ce sai da Amina. Malli Hawa annaha amalat ko Ahmadu.
Ahmad.
Ya Hawwa'u za ta yi magana ga wacce ta zo da Ahmadu? Wannan fa da Ahmadu ta zo. Ka san ko duk wanda izo da ɗa, in dai bai kai Ahmadu ba, to bayan ta yake wallahi.
Kwarai da gaske.
To ko ba wacce za ta zo da kamar Ahmadu.
Kwarai da gaske.
Haramun alal ayyami ijadu mislihi. Wata rana bata isa ta zo da kamar Annabi Muhammad ba. Dama ranar ɗaya ce kawai. Bayyana daga nan an kulle. Kai kaɗai ne daga nan na riɗe. Kai nake kallo, bana kallon kowa. Wanda ya so ka ni ya so, wanda ya ƙaunace ka ni ya ƙauna, wanda ya yadda da kai da ni ya yadda, wanda ya bi ka ni ya bi, wanda ya baka ni ya bawa, wanda ya ƙi ka ni ya ƙi. Wa Allah ke wannan ba manzo Allah ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka ma da alkhairi.
Alhaji, duk wanda ka ba in bai kai Annabi Muhammad ba, to bai kai nan gurin ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai kai ba.
Allahu akbar.
To Allah bai kamar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah madaukakin sarki ya ayyanar da bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Sayyida Amina. Wato ita kanta Sayyida Amina, ita da kanta ta gamsu fa abin da ta ɗauka wallahi ba mai irin wannan kayan. To ai ta ce ran da na samu cikin shugaba, ta ce wallahi ban ji fushi ba, damuwa, kunci, wahala, wani lauye-layi da ake, ta ce duk ban ji wannan abubuwan wallahi. Ta ce kun san me na gane ina ɗauke da hasken manzo Allah? Ta ce in ƙiba'u haidi.
Allahu akbar.
Kawai na daina ganin al'ada. Ta ce ban da wannan gurin wallahi ban ji komai ba. Irin mace ta ɗauki ciki ta dinga jin nauyi, gajiya, wahala. Sai da Amina ta ce wallahi ban san wannan abun ba.
Allahu akbar.
Ni ba abin da na sani. Ta ce kai wallahi akwai ran da ina zaune na yi shiru, kawai sai na dinga jin zikiri yana tashi daga jikina.
La ilaha illallah.
Ta ce in waiga, in waiga, in ga ta ina zikirin yake. Ta ce ban iya ji ba. Ta ce kawai sai hannuna ya hau cikina, sai na ji ashe daga jikina ma zikirin yake fitowa.
Sallallahu alaihi wa alihi
Kafin ya zo ma ya fara gabatar da aikinsa. Daman kayansa ne, aikinsa ne. Salawatullahi wa salamu alaihi. Ta ce kawai sai na dinga jin wannan motsin. Ta ce daga nan na gamsu haka. Shi isa sai da Amina da ta haifi manzon Allah, ita da kanta ta ɗauki abinta ta kalle shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kai, da wannan cika fata isa.
La ilaha illallah.
Kai da kanka sai ka ce yau ka ɗauki ɗanka ka kalle shi, to ga ya ga wacce ta ɗauki manzon Allah. Da kanta ta ɗauki annabi ta kalli kayanta ta kalle shi. Wannan fa wallahi ba irin kuwa bane ba.
La ilaha illallah.
Kawai sai ta fare masa waƙa. Ta ce in sa ma ra'aytu fil manami fa anta mab'usun ila al-anami tub'asu fil hill wal harami tub'asu bit tauhid wal Islami ɗin abika al barru al barru al ibrahimi fallahu an haka anil asnami. Da kanta fa ta yi masa. Ta ce wallahi wannan abin haihuwa nawa, in dai abin da na gani a mafarki ya tabbata, in za ma ra'aytu fil manami, to fa anta mabu'usun ila al-anami.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wallahi kai Allah zai aiko wa halitta duka. Ka ji ba? To yanzu wannan wacce ta faɗi wannan, kai kana da wani magana da zaka yi akan ta ne?
Sai dai godiya kurum.
Babu. Ai matsayinsa ya girma aljanna wallahi. Ya girma aljanna. Inda akwai inda ya fi aljanna, to nan ne gurin sai da Amina da sai da Aisha. Aljanna mai sallah yana kallon gabas ma Allah yana bashi.
Kwarai da gaske.
To balle kuma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Balle wanda ma bai ba ma, wanda ma bai ba ma. Eh, to ina kuma gaba ina Ai haka ne.
Ƙwarai da gaske.
Wata maga ce wanda bai ba ma an samu, ai haka ne. Ai na taɓa ba da kissar wani sahabi a nan.
Ƙwarai da
Zuwa ike ne wa manzo Allah hidima, bai musulunta ba. Kawai izo yi wa annabi hidima, ya gaida manzo Allah, inda abin da manzo Allah yake buƙata ya yi masa. Idan ya gama sai ya tafiyarsa. Ran nan sai rashin lafiya, baya jin daɗi, sai ya kwanta a gida bacci rashin lafiya. Sai manzo Allah ya ce ina wane yake? Aka ce Rasulullah bai da lafiya. Manzo Allah ya ce ku tashi mu je mu duba shi. To iya wannan sai nuna ma girman shugaba.
Sallallahu
Ku tashi mu je mu duba shi. Kawai suna zuwa sai ya kalle shi, sai ya cika da mamaki. Yau bai musulunta ba amma annabi ya zo da kansa duba shi. Kawai sai ya ce, sai ya kalli manzo Allah, sai ya kalli babansa. To sai babansa ya gano wannan faɗan so yake bi manzo Allah. Ya ce kai a Abul Kasimi, bi shugaban mana.
La ilaha illallah.
Bi shi mana. Kawai yana jiya ita ya Rasulullah a karanta mun yi.
La ilaha illallah.
Ya shaɗu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Ka ce ka shaida Allah Allah ne, ni kuma ni ne annabin.
La ilaha illallah.
Shikenan yana gama faɗe mutu. Manzo Allah ya ce na taya shi murna cewar ya mutu, ga mala'iku nan sun ɗauke na rahama.
La ilaha illallah.
Eh, bai kalli gabas ba wallahi. Amma kawai sunan sa hadimin wa Annabi Muhammad.
Annabi Sallallahu alaihi wa sallam.
Shi yasa wato akwai wani sahabi ana ce mar Saliq bin Sharikin ne, shi aikinsa kawai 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 dabbobi da abin hawan manzo Allah in sun yi kashi ya zo ya share ya goge. Ya ce ne ban taba jin ina alfahari da ina sallah ba, amma ina alfahari da cewa ni mai sharar turken gurin dawakin manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi
To ai wannan yaƙini kake da shi.
Ƙwarai da gaske.
Ko?
Ƙwarai.
To cewa yana jin daɗi a ransa shi mai sharar ne turke ne. Ya ake ce masa ne? Shamaki, ma dalla. Shamaki ko? To shi shamaki ne. Kawai wannan ya ishe shi abin alfahari.
Illallah.
Sai da Amina ta ce in saha ma ra'aytu fil manami fa anta mabusun ila al-anami tubasu fit tauhid wal Islami tubasu fit tauhid wal Islami ko dina abikal barrul ibrahimi fallahu ana haka anil asnami.
La ilaha illallah.
Ta ce in dai abin da gani a barki ya tabbata ya Rasulullah, to kai ne annabin wannan halitta, annabin ta gaba ɗaya. Ko ba iya maka ba, da maka da wajen maka zaka zo ya Rasulullahi. Kuma na san addinin babanka Annabi Ibrahim zaka yi.
Allahu akbar.
Kuma sannan na san Allah ba zai baka kai mu'amala da duk wanda yake mai bautar gunki ba. Ma'ana fallahu an haka anil asnami. Allah ya hana ka gaburan dukkanin wani gunki.
La ilaha illallah. Sallallahu
To wannan mai kayan ce fa ta yi masa waƙa. To kai ina kai da kawai ka maka shi akai ka gan shi ko? To ai ka maka shi akai. To mai abin mata ce wannan darajarsa ta isa. Allah ya ƙara yadda gare ta.
Amin.
Sai da Amina ta ce a wannan dare na yi wata 9 kuma na game da annaba da yawa.
Allahu
Annaba sun zazzo sun zazzo sosai. Amma dai abin sha'awa, duk annabin da ya zo gun sai da Amina sai ya ce ya Amina to abushir, ya Amina ki bishara. Faqad humiltu bi sayyidil bashar. Kina ɗauke da shugaban halitta. Sai ta ce yi bishara. Sai in ta ce waye kai, sai ya ce sunana Adamu, sunana Shisu, sunana Nuhu, sunana Ibrahim, sunana Musa, sunana Isa.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Ba wanda ije gaban ta ice sunana Annabi Musa ko Annabi Isa.
Allahu akbar.
To ai ba a annabi gaban Amina wallahi.
Ne mutum.
Ai duk da wanda yake ciki in yana gurin wallahi sai an cire rawani. Ko?
Ƙwarai da gaske.
Ai duk kasaitar hakimin ya zo gaban sarki sai ya cire ne.
Alkyabba.
Dole sai ya cire alkyabba wallahi. Duk kasaitar basaraki in aka ce ga sarki nan to sai ya cire ta.
La ilaha
To kasaitar Annabi Muhammad ce ta sa waɗannan duk annabawan hakiman manzo Allah ne.
alaihi wasallam.
Eh, duka zuwa suka yi suna ta faɗe ga shugaban nan, ga shugaban nan, ku kintsa, ku kintsa, ku kintsa, ku kintsa, sai mu ne masu albarkan muka same shi. Sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ba wanda ya zo da cewar shi annabi ne. Daga ya ce sunana Adamu a daren farko, sai ya ce sunana Shisu, sai ya ce sunana Nuhu, sai ya ce sunana Musa, sai ya ce sunana Harun, sai ya ce sunana Isa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Duk a haka suka zo sai da Amina.
Sallallahu alaihi wa
Duk da suka zo suka gama tsaf maganganunsu kuma suka yi mata bishara suka tafi. Ta ce lokacin da Allah ya kaddara bayyanar manzan Allah,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ta ce wannan dare sai Allah ya shirya wani abin da ni ban sai dai Abdul Muttalib kakan manzan Allah bai taɓa yin wannan ba.
Allahu akbar.
Ka san kakan manzan Allah ƙasaitacce ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ƙasaitarsa shi yasa in manzo Allah zai magana sai ka ji ya ce annabuna Abdul Muttalibi.
La ilaha illallah.
Wai in manzo Allah ya faɗa haka, ku mutanen Makka kun san waye Abdul Muttalib ai. Shine abin da yasa ga ƙarfin kuɗi. Domin da Abrahata ya zo garin Makka zai rushe Ka'aba, shi kaɗai kawai sai da ya kama masa raƙumi 120.
Allahu
Kai ka san yau kowa aka ce yana da raƙumi 120 ya isa a nuna shi a masu kuɗin gari.
Ƙwarai da gaske.
To sun san shi da ƙarfin kuɗi, sun san shi da mulki, sun san shi da ƙasaita, sannan kuma ga abu na goma da Allah, na huɗu da Allah ya bar, yawan ‘ya'ya. Ai da ɗansa ɗaya ne, sunansa Alharis.
Allahu
Yana da ɗa sunansa Haris, shine babban ɗansa. Wannan Haris ɗin kawai annabi a sai dai Abdul Muttalib sai dinga mafarki. Ana ce masa ya je buɗe rijiyar Zamzam, ya je buɗe rijiyar Zamzam. Ran nan da ya farka sai Allah ya nuna masa inda take. Kawai sai ya zo ya fara aikin rijiyar Zamzam. Yana haƙa ya nemo a taya shi, duk suka zo su taya shi. Wanda dama rijiyar Zamzam asalinta yana koma gawa Annabi Ismail ko?
Na'am.
Kamar mun taɓa ba da tarihin zuwan Annabi Ismail, zuwan Annabi Ibrahim Maka ko?
Na'am. Na'am.
Da dalilan zuwansa. To da kawai sai ya ce, Allah, ga mutanen nan na so su taya ni ba su taya ni ba. Allah, in ka bani ɗa 10 maza 10, to Allah ne alƙawari sai na yanka guda ɗaya a matsayin godiya gare ka. Wannan abin ya faɗa.
Na'am.
Da Allah ya taya sai ya ba shi 10.
Allahu akbar.
Kuma goma sai ya zama na goma shine Abdullahi. Wai kai ma ka sani wallahi.
Na ne mutum.
Allah ma ba zai bari ba wallahi.
Ƙwarai da gaske.
Ka san akwai abin da ake cewa ma ba zai yiwu ba ko? Kawai da shi ne na goma sai ya ce to amma shi ma yana son Abdullahi fiye da kuwa. Sai ice to shi yana gani ƙuri'a ya kamata ya akan goman nan. Wanda malamai da cewa i na goma zan yanka.
Ha.
Ice ƙuri'a zan yi. To tun da kace na goma ai ka yanka na goma. To shi ma yana ƙaunar na goma.
Allahu akbar.
Ice ƙuri'a zan yi. Aka dinga ƙuri'a akan su. Duk an gama ƙuri'a ya ta faɗa kan Abdullahi.
Ha.
Shikenan alƙawari yawa Allah. Ya ɗauko ya ajiye sai dai Abdullahi ya ɗauko abar yanka.
Wai.
Sai Abbasu baffan manzan Allah sai zo i janye sai dai Abdullahi.
Sallallahu alaihi
Malaman tarihi suke cewa kamar yadda Ibn Asakir yake cewa ice wannan jan da i masa har sai da iji ciwo a gefen fuskarsa wa sai dai Abdullahi mahaifin manzan Allah ko ice wannan ciwon har shi yayi wafati a jikinsa.
Allahu
Ice ba za ka shimfiɗa mana abin da haka kawai in mutum ya haifi na goma a ce a yanka na goma. To kaga da na goma na goma duk da sun tafi.
Wai.
Dan kaga irin su Sadiku, ai ina ji shine na goma a gidanmu ko Sadiku? Adana. To ai da irin na goma na goma nan da kila duk ba wannan zancen ake ba. Shikenan aka ce to ai sai a nemo mafita. Ka ce da me ake fansar rai? Aka ce da raƙumi 10. Sai aka ce Abdullahi Abdulmuttalib to ka fanshe shi da raƙumi 10. Amma ya za ka yi ka gane Allah ya karɓi fansar? Shine ka rubuta sunansa ka saka a cikin wato itace na kara, in kai ka ɗora a kan ruwa, idan ya nutse to Allah ya karɓi 10, in bai nutse ba to bai karɓa ba. Ko bisa al'ada kara baya nutsewa akan me?
Ruwa.
Dan ba zai nutse ba.
Ƙwarai.
Ya rubuta Allah ga Abdullahi ina son sa ka bani shi ka fansan min da shi da raƙumi 10. Ya ɗora, ya ga ya ƙi nutsewa. Ya ce Allah na ƙara maka 10.
20.
Ya ƙara. Ya ce Allah na sake ƙara ma 10 tunda ba karɓi 20 ba 30. Allah na ƙara ma wata 10.
40.
40. Ya ce Allah ga 50 ma na bayar.
50.
Bai ba. Ya ƙara Allah na ƙara ma wata 10 60 na sake ƙara ma.
70.
Yana ta ƙara wa Allah 10 nawa 80. Ya sake ƙara Allah ga wata 10. Allah ga wata 10.
100.
Sai da i wannan 100 sai ga ya nutse.
Allahu akbar.
Sai ya ce alhamdulillah. Haba, kai Abdullahi an fanshe ka da tsada. Kuma ya cancanci a fanshe shi da tsadar ne ai ko?
Ƙwarai da gaske.
To ai abin da yake jikinsa ya fi raƙumi 100.
Wane mutum?
Ko?
Ƙwarai da gaske.
Idan ana fansar mutum da raƙumi 100, to annabi Muhammadu da duniya da lahira za a fanshe shi.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi an ɗauko aljanna kaf an ce Allah fansar annabi Muhammadu.
Ƙwarai da gaske.
An ɗauko duniya da kayan cikinta mun ce fansar manzo Allah akan.
La ilaha sallallahu Ƙwarai da gaske.
Sai mu duk mu ajiye ta a matsayin fansa. Sai ya ce to Allah na fanshe shi da wannan. Dan ya daɗa nutsuwa sai ya sake ɗaukansa sai ya sake saka shi ne. Yace Allah da ɗarin nan na fanshe shi ya sake mayarwa. Sai da ya nutse sau uku. Sai ya ce to alhamdulillah. Sai ya ce to Na sanya fansar Abdullahi da raƙumi 100.
Allahu akbar.
Kuma daga nan aka shar'anta. Duk wanda ya kisa raƙumi nawa?
100.
100. 100. Allah ya tsare mu. Ya kare kiyaye mu saboda Annabi alaihi salatu wassalam.
Amin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda haka a wannan lokaci aka fanshe shi sa manzo Allah yake cewa ana Ibnu zabihai. Ni dan mutum biyu ne da za a yanka, in ji manzo Allah.
Allahu Sallallahu alaihi wasallam.
Ni dan mutum biyu ne da za a yanka. Sai dai Abdullahi Allah ya kare yadda gare shi.
Amin.
Sai da Amina ta ce da daren yi sai dai Abdul Muttalib bai taɓa irin wannan ba, kawai sai ya kwashi 'yan gida da kowa ya ce ke ya ce ku zo mu tafi yau kwanan dawafi zami. Ashe shi ma aikensa aka yi. Allah yana so zai wani aiki a gidan sai da Amina ne, ba a so kowa ya gani.
Allahu akbar.
Shi yasa sai da mai kwana maza da mata kowa sai da aka sallame shi, kowa ya fita. Sai da Amina ta ce ba kowa a ɗakin sai ni kadai.
Allahu akbar.
To ai wanda zai saukan ne sai an ɓoye wallahi.
Wai ƙwarai da gaske. Allahu akbar.
Shikenan kowa ya fita. Sai da Amina ta ce na kulla gida ina ta tunani ya za a yi, ya za a yi. Ta ce can kawai sai na ga an yaye min rufin ɗaki na gaba ɗaya. Ta ce sai ne mamaki, na ga ina cikin garin Makka amma ina kan hango katangun Kisra.
La ilaha illallah.
Wata ruwaya ta ce ina garin Makka amma ina hango kasuwannin da suke cikin Sham. Kasuwannin da suke cikin Sham ya fi daga nan zuwa Lagos.
La ilaha illallah.
Kuma a kwari ake, a rami garin Makka yake.
Allah.
To daga ramin ta ce ina hango kasuwannin can. Ta ce na cika da mamaki, to me ya faru haka? Ta ce sai da Amina kawai sai na dinga jin wani ƙanshi kama bulbulo min shi ɗaki na ake.
La ilaha illallah.
Ƙanshi yana shigowa, ƙanshin da ban taɓa jin irinsa ba. To Allah ne fa ya umarni. Ya ce wa mala'ika Ridwan mai rijiran aljanna, yau buɗe duniya ta sha bonus.
La ilaha illallah.
Duniya ta mori bonus ɗin zuwan manzo Allah. Yau duniya ta sha ƙanshin aljanna tun kafin su je aljanna.
Sallallahu alaihi. Wai.
Duk wanda suke gurin sun sha ƙanshin aljanna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma da Allah ya tashi bonus ɗin ba da an ne da musulmi kawai cewa kawai a buɗe kowa ma ishata. Aka buɗe ƙanshin aljanna ratata idin ga shigowa.
La ilaha
Sai da Amina ta ce kawai ina wannan zama kawai sai na ga wasu mata masu kyawun gaske sun shigo ɗakina.
Allah. Allah.
Na kalle su, na ce musu, saboda sun kura mata ido suna kallon ta, ce wai ku kallon me kuke mun haka ne, kamar kun san ni ko kun san ni ne? Ina ila alimin nabi, ai na kuka san ni ne? Tana faɗe sai da Amina suna faɗa, sai ɗaya ta ce sunana Asiyatu ‘yar Mazahir, ɗaya ta ce sunana Maryamu ‘yar Imrana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waɗannan da kika gansu duk matan huruli ne, daga aljanna muka taho da su.
Wai.
Eh, daga aljanna muka yo gudurin su.
Ya Rasulullah.
Su taho za su karɓi shugaba. A taho ‘yan tare ne.
Wai.
Ko to ai sai da Maryamu ba ta nan taiwa fati.
Na'am.
Ko?
Haka ne.
Sai da Asiya ba ta nan. Yana nuna ma Allah bai yadda wani a duniya ma isa hannu a karɓar manzon Allah ba. Sai wa? Sai ‘yan aljanna da suka zo suna zaune, sai da Amina ta ce kawai sai na ga taurari suna yo ƙasa suna haske ɗakina.
Allahu akbar.
Ta ce ina sake ɗan kaina sai na dinga gano Ka'aba, a kan Ka'aba an ɗora tuta, a jikin tutar an rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ta ce kawai kaɗawa take yi.
Sallallahu alaihi.
To mai tabbatar da aikin ne zai zo, shi za tutar ta tsaya a gurin.
La ilaha
Mai tabbatar da la ilaha illallah ne zai zo.
illallah.
Saboda haka shugaba alayhi salatu wassalamu, sai da Amina ta ce ana tsaka da wannan yanayi, ta ce kawai sai na dinga jin motsin fuka-fukai a sama suna kaiwa suna komowa. Kawai fuka-fukai nake ji.
Allahu akbar.
Allah ya sa mala'iku to ranar a datse ko ina, ba shedan ba aljanin da zai motsa. Ai korum.
Allah.
Ana cikin wannan yanayi sai da Amina ta ce kawai sai kuma na ga wani tsuntsu haka mai fuka-fiki na dinare ko zubar daji ya zo ya shafi kirjina.
Allah.
Ta ce da ina ɗan cikin tsoro yana shafa kirjina, kawai sai na tsoron ya tafi. Kawai sai ta ce sai na ji wani sanyi mai daɗi a jikina, nutsuwa ta zo mini. Ta ce kawai sai na ji ƙishirwa tana kama ni. Ta ce ina jin ƙishirwan nan kawai sai na kalli na gefe, sai na ga ashe a gefensa akwai wata ƴar salka, aka ɗauko wani ruwa a ciki, ana ɗaukowa kawai sai aka buɗe aka zuba mu. To ta ce ana cikin wannan abin kawai sai wani dibaji ya sauka, wani mayafi ya rufe sama ya rufe ƙasa.
Ta ce ba wanda ya ƙara shigowa gidan nan sai da Ummu Shifa. Allah ya ƙara yadda gare Ita kadai ce ta shigo.
Ya Allah.
Ta ce tana shigowa kawai sai na ji wannan kishirwar ta kama, na ce ku bani ruwa, ana bani na sha. Ta ce kawai sai na ciki na ya motsa, yana motsawa sai na ji Maryamu tana cewa Aminatu kwanto jikina, kwanto jikina. Asiya tana gefe tana daidaita daidaita, ga shugaban nan, ga shugaban nan. Salatu wassalamu alaika ya rasulullahi. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya habiballah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya safwatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya rahmatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya jami, assalamu alaika ya martabatu jami'atu lil asma'i was sifat.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man fatihiyatuhu li badi'il ijadi bara'atul istihlal.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ayyuhal hijabul a'zam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya ainul ma'arif al aqwa.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya Nura arshillah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya nuru uyunil insan.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya insanil uyun.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya khataman nabiyyin wal mursalin.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya sayyid walad Adam wala fakhar.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya sayyidina Muhammad.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man khudiba bi annaka la ala khuluqin azim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya jamalu mamlakatur rahman.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya nuru samawati wal ardi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man huwa al-bab wal miftah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man huwa ar-rahat wan najah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya sani isnain al-wujud.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya ma'adin al-anwar wal asrar.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya awwal bariz at-tajalliya.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man tajalla lahu al-haqq bi kamal az-zat.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya sahib al-mi'raj.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man ma yantiqu anil hawa.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man ma kadhaba al-fuadu ma ra'a.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man ma zaga al-basar wa ma taga.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya Muhammadu Abdullahi Abdulzar.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man jama'a bainal ubudati was siyada.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya mufarrij al-kurub.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya sahib al-liwa.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya hayatil arwahi wal ashbah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya mufarrij al-kurub.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya sahib at-tashakkulat al-bahira.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Al-madad al-madad ya Rasul Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Al-kifayata al-kifayata ya Rasul Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Hubbika hubbika ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Madadika madadika ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Ziyaratuka ziyaratuka ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Ziyaratuka ziyaratuka ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Ziyaratuka ziyaratuka ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان
ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين لله رب العالمين.
والحمد To alhamdulillah, alhamdulillah. To daga nan dai aiki ya ƙare.
Allah.
Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, bayyana mai ban sha'awa, wanda kila wannan shine ƙarshen karatu.
Allah.
Amma Ummu Shifa, Allah ya kare ta gare
Amin.
ta ce na kiyaye abu guda takwas
Na'am.
a haihuwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa Allahu
Abu takwas. Abu takwas. Dan Ummu Shifa ita ce ungozomar da kauni ta sani.
Allahu akbar.
Ita ce Baba Abdurrahman.
Na'am.
Dan Aufin ko?
Na'am.
Mai kuɗin sahabban nan.
Allahu akbar.
Ka san ɗanta ta kawo gurin manzo Allah Abdurrahman. Ta ce ya Rasulullah, ga ɗana Abdurrahman, kai masa addu'a, kasuwa yake yayi albarka.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce buɗe hannunka. Yana buɗe, manzo Allah ya ɗauki tafin hannunsa biyu ya ɗora a hannu. Ya ce Allah ya ma albarka cikin duk abin da zaka taɓa. Shikenan.
Allahu akbar.
Malamai suka ce wallahi Abdurrahmanu ko da zai zauna iban bayan gida ya ce mutane ku zo ku siya, sai an siya. Saboda ƙarfin addu'ar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ta ce to na ga abu takwas. Ta ce da shugaba ya zo, ya zo a wanke tas, babu ruwan wanki. Ka san duk wanda aka haifa ana neman ina ruwan wankewa. Ta ce da ya zo na yi ƙoƙarin in nemo, sai na ji ana cewa ke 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 tsaya, ta tsarkinsa ya zo, wannan ya huce wanki. Eh, wanki ne daga Rabbul Izzati, a haka ya zo. Ta ce na biyu sai nake neman ina turaren sawa. Ta ce sai na ji ƙanshi ya balbale ɗaki.
La ilaha illallah.
Wallahi ban taɓa jin ƙanshin irin wannan ba. Har Ummu Shifa da za ta yi wafati an tambaye ta, shin kin ƙara jin irin ƙanshin da kika ji a haihuwar manzo Allah? Ta ce wallahi ban ƙara ji ba. Ai daga nan nan aka ƙare, ban ƙara jin irin wannan ba. Ta ce kwatankwacinsa shine idan na kusanci manzon Allah sai in ji irin wannan ƙanshin.
Allahu akbar.
Amma in dai ba a nan ba inda nake ji.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ta ce muna neman ina mayankar cibiya, sai muka tara an yanke ta.
La ilaha illallah.
Muka kalle sai muka ga an masa shayi. Ta ce na kalli idansa neman kwallin sakawa. Ta ce sai na ga da kwalli na ƙudura ilahiya ya sauka.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ta ce ana wannan da ya tashi kuma sauka, sai na ga sauka fa shi yana gaida Allah. Sujjada yake yi. Yana ɗago kansa kuwa ana juya shi. Ta ce sai na ga ya ɗaga hannunsa sama guda ɗaya. Rafi an rasu wa fi zalika rafi ila kulli sudadin ima ura mai kan darbo
Imam. Darbo sama'a wa marma hululu wal ala.
aina min sha'anu
Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatu wa shifa'u.
Wa arrasu wa fi zalika ila
ذلك الربيع كل سودد إيمان. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Ta ce bayan wannan na cikon ƙarshe shine kawai sai na je atishawa.
Allahu akbar.
Ta ce atishawa yayi, amma ji ne a ɗakin ana amsa masa.
Wai.
Ta ce na ji an amsa da zancen da ban taɓa jin irinsa ba.
La ilaha illallah.
Shine ana cewa yarhamukalla ya nabil karimi. Yarhamukalla ya nabil karimi.
La ilaha La ilaha illallah.
Ta ce kawai ji ne ɗakin ya kaure. Shan mata dawal amla ko ya wa ba'adu wa shafarna
bi qawli hashafa. Ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatu wa shifaa.
Barka shugaba.
Amin.
Mu.
Amin.
Allah ya mana damuwoyin mu.
Amin.
Allah, muna tawassuli da wannan zama da muka yi na murna da farin cikin sabuwar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Allah ka yaye mana duk damuwoyin mu.
Amin.
Allah, duk abin da ba za mu iya ba, Allah ka iya ba.
Amin.
Wanda za mu iya, Allah ka yi riko da hannun mu a cikinsa.
Amin.
Allah ka yalwace mu da lafiya madawwamiya.
Amin ya Allah.
Allah ka ba mu kuɗi masu yawan gaske wanda ba sa jin kisa, ba sa jin taɓi.
Amin ya arhamar rahimin. Saboda Annabi Muhammad.
Allah, irin kuɗin da ana taɓa su suna ƙaruwa dan miwa Annabi Muhammad hidima da su.
Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Allah, ba dan mu ba. Allah, masu yawa masu nauyi.
Ya arhamar Sallallahu alaihi wa alihi.
Allah, ga watan manzo Allah ya zo. Allah ka ba mu kuɗi mai yawa mai amfani wanda za mu yi wa manzo Allah hidima, wanda za mu yi taiwa Annabi Muhammad hidima. Allah, kana so ya wa manzo Allah hidima. Allah ka ba mu kuɗi mai yawa mai amfani, masu ƙarfi, masu nauyi, marasa yankewa, marasa jin buƙata, marasa jin taɓi, marasa jin motsi, saboda tsarkin zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin ya arhamar
Allah, wannan makaranta Allah ƙara mata albarka. Allah, ɗalibai wannan makaranta ƙara musu albarka. Wanda duk suka zo wannan guri kuwa da bukatunsu, Allah ya biya mana. Allah, ma saurare daga waje ma ka biya musu bukatunsu saboda alfarma wannan wata, saboda alfarman manzon Allah. Allah ka biya mana bukatunmu da namu da na iyayenmu. Marasa lafiya na gida da na waje, Allah ya ƙara musu lafiya. Ga ɗan shehin ya zo, Allah ya ƙara wa malamin lafiya saboda alfarman manzon Allah.
Amin.
Ɗan jika ne daga jikokin Shehu Malam mijin yawa.
Allahu akbar.
Allah ya ƙara musu karamar lahira saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mahaifinsa Malam Farwa, Allah ya ƙara masa lafiya saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yi wata kira zanmu, Allah ka adanta mu da manzon Allah saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, damuwoyin mu ka yaye mana su. Allah ka yi mana albarka a rayuwarmu. Allah, ga maulidi na yato, Allah ka ba mu yadda zabi. Allah ka buɗo mana hanyoyin ka masu yawa masu amfani saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Rabbi bil Mustafa
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى
sai alkarami.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
الكرم.
والآل والصحب ثم التابعين للتقى والنقى والحلم والكرم.
فهو
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
بجاه من
بيته في طيبة حرم
اسمه قسما
من أعظم القسم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قال خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.